Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a, barkanku da kasancewa da mu a wannan cibiya da muke kawo muku magunguna don taimakon al'umma. To, kamar yacce kuke kallon sa, wannan shine ganye na dumar rafi. Eh, kamar yacce kuke kallon sa. Yana da tasiri sosai wajen magunguna masu tarin yawa. Ga duk wanda yake fama da matsanancin sanyi, sanyi kowanne iri ne, ana samo wannan ganye na dumar rafi. Eh, kamar yacce kuke kallon sa, idan an samo shi sai a dake shi, za a samo shi ganyen da ɗan yawansa, bayan an samo shi sai a dake shi a yi garinsa. Kullum a ɗan dinga zuba cokali ɗaya a ruwa ana sha, ko ruwan shayi ba madara. Bi'iznillahi kowane irin sanyi ne za ka fitsarar da shi ko kuma za ki fitsarar da shi bi'iznillahi. Sannan a jikinsa akwai saiwarsa daga ƙasa, kamar yacce kuke kalla, kamar yacce kuke kallon sa, ga shi nan. To, kamar yacce kuke kallo, wannan ita ce saiwarsa. Kun ga wannan saiwar? Kun ganta? Ga ta nan, ga ta nan ina nuna ta. Haƙiƙa in dai sanyi ne, idan ina wanda yake fama da sanyi wanda ya yi magani, ya yi magani bai warke ba. Sanyin nan ko ya shekara 10, bi'iznillahi za ka fitsarar da shi. Sanyi ko na infection ne, sanyi ko irin sanyin nan wanda za ka ga yana fesarwa da mutum ƙuraje a jikinsa, ko kuma irin sanyin nan da za ka ga yana sa wa mutum ƙaiƙayi a jikinsa, ko kuma wanda za ka riƙa ganin gabansa yana ƙaiƙayi, ko kuma mace gabanta yana ƙaiƙayi, ko wacce za ta riƙa jin gabanta yana fitar da ƙuraje, ko namijin da zai riƙa ganin gabansa yana fitar da ƙuraje, ko namijin da zai dinga ganin gabansa yana ƙanƙancewa, haka kawai zai dinga ganin gabansa ya ƙanƙance, ko wanda ya noƙe, ko kuma matar da take ganin fitar farin ruwa a gabanta, ko kuma namijin da yake ganin ƙurajijjika a gabansa, ko wanda sha'awarsa ta ɗauke, ko kuma wanda da ya je wa iyalinsa minti 1, minti 2 sai ga ya kawo. To, wannan yana daga cikin matsala ta sanyi ko jin zafi yayin saduwa. To, wannan shi ma duk illoli ne na sanyi. To, wannan saiwa kamar yacce kuke kallon ta ta dumar rafi, saiwar dumar rafi, ga ta nan mun ciro ta, mun tono ta akan idonku, ga ta nan. Ita za a nema, ba ganyen ba, yawwa, iya saiwar sai a yanke, sai ku cire ƙasan, ƙasan wajen ganyen da wannan ɗinta duk ku cire, kawai iya saiwar ta jiki iya shi za ku cira, iya saiwar kawai za ku cira ita kaɗai. Eh, ko da kun ciro da ganyen, to sai ku yanke wajen ganyen da kuma wajen itacen ta haka, ma'ana duk sai ku yayyanke ya kasance dai iya shatin jijiyar, iya nan wato saiwar ita za ku cira. Ku je ku tafasa ta tare da jar kanwa. Bi'iznillahi in dai sanyi ne, in dai sanyi ne, to kun rabu da shi bi'iznillahi. Sannan ɓangaren mata ma, in dai sanyi ne yake damun ku, wanda ya yi amfani da wannan maganin, to haƙiƙa gaba sai ya zo yana ta neman ma ina zai same shi. Sai dai idan ka yi tanadinsa ko kuma inda ka je ka ɗebo ka gane wajen, sai ka kuma koma ka ɗiba. Amma gaskiyar magana, in dai maganin sanyi ne, in dai maganin sanyi ne ka yi wannan, to za ka rabu da sanyi. Sanyi kowane iri ne. Bi'iznillahi in dai sanyi ne yake damun ka ko yake damun ki, to wannan saiwa ta dumar rafi a neme ta a ga abin mamaki bi'iznillahi. Da wannan muke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Amma dan ƙarin bayani za a iya neman mu ta nambar mu ta WhatsApp 081 20 44 72 96. Da wannan.